من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yammacin Laraba 14 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a wannan babban masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, kuma ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Muna kan tafsirin aya ta 173 zuwa 174, 172 zuwa 173 a Suratul Bakara, inda muke bayani akan faɗar Allah Maɗaukakin Sarki: ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya da Allah, suka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi imani da Alƙur'ani littafin Allah ne, sa'annan suka gaskata akwai yinin kiyama. To masu irin waɗannan sifofin Allah yana kira keɓantacce cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsalkaka daɗaɗa kuma halattacce abinda Muka azurta ku da shi. To wanda jiya mun yi bayani cewa at-tayyibat a nan ana nufin alhalal fi ainihi, abin da yake halal ga karan kai ne, wa kasbihi, da kuma wurin nemo shi ya kasance an nemo shi ta hanyar halal. Sa'annan abin mai daɗi wanda kuma rayuwar mutum take so ba a bisa cilas ba, wanda a tayyib malamai sun ce huwa diddul khabis, shine kishiyar wanda yake mummuna. Bi ma'ana ku ci daga mai kyau, kada ku ci daga mummuna. Ku ci daga mai kyau, kada ku ci daga mummuna. Bisa ga wannan ƙa'ida ta zo amma cewa duk wani abu wanda yake mai kyau to halal ne a ci shi, kuma duk abin da yake mummuna haram ne a ci shi. Sai dai ya za a yi ka gane mai kyau da kuma mummuna? Shari'a ba ta barka ka yi aiki da hankalin kanka ba, sai shari'a ta zo ta rarrabe maka cewa wannan shine mai kyau, wannan shine mummuna. Haza halalun wa haza haramun. Wannan shine halal, wato at-tayyib, wannan kuma shine haram, shine al-khabis. To abintotan da shari'a ta haramta, waɗanda in banda su komai ka samu ka ci, in banda abin da shari'a ta haramta. Al-aslu fil ashiya'i ibahatun, asali ga abubuwa da ake ci to halacci, ka samu ka ci komai, face abin da nassi ya zo da cewa wannan abin haramun ne. To abubuwan da nassi sun iya haramta sun kasu zuwa kashi-kashi, kuma dukkaninsu nassi ya dunkule su da suna na khabis. Kowanne ɗaya daga cikinsu abu ne mai muni. Da haka waɗannan abubuwan khabisat ne, munana abubuwa ne, shari'a ta hana a ci su. Da yawa daga cikinsu ko ba mu san su ba, muna ta'ammali da su. Akwai abubuwa da dama da muke ci a yau waɗanda shari'a ba ta yadda mu ci su ba. Akwai abin tota da dama da muke ci waɗanda shari'a ba ta yadda ba. Kuma in Allah so a wannan karatun namu za mu ji waɗannan abubuwan. Sannan duk abin da za mu kawo za mu zo da hujja tabbatacciya, ba shubuha ba, za mu zo da hujja cikakkiya, hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shari'a ta hana cin nau'o'a na abinci har nau'i shida. Nau'i shida wanda duk abin da ka samu na abinci in dai bai cikin waɗannan nau'in guda shida to ka samu ka ci abinka. Amma idan yana cikin waɗannan nau'o'an to babu shakka bai halatta ka ci su ba. Wayannan abubuwan guda shida kuma za mu tsaro su kamar haka. Na farko daga cikin abubuwan da shari'a ta hana ka ci, waɗanda da bata aminta dukkanin wani musulmi ya ci su ba, domin shi musulmi a tsayyib yake ci, kulu min tsayyibati ko ma razaqnakum. Musulmi bai ci daga munana, daga kyakkyawa yake ci. To nau'i na abubuwan da shari'a ta haramta, na farko abu ne wanda duk da hankalin mai hankali ya yarda da haka. Hankalin duk wani mai hankali ya yarda da cewa wannan abin ba abinci ba ne ko ba a ce shi. Na farko shine duk abin da yake sammu, wato guba, shari'a ta sanya shi cikin nau'i na khabisat. Wannan abin khabis ne, duk wani abu da yake sammu, duk wata guba wadda idan an ci za a mutu ko kuma in an ci za a halaka, A samu wata naƙasa ko a samu wani ciwo ko makamancin wannan. Mun san sammu ko? Wanda da Turanci ake kira poison, guba. To duk abin da yake guba haramun ne ga shari'a a ci shi. Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Nisa'i aya ta 29 yana cewa wala taqtulu anfusakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
To muhallu shahid a nan shine wala taqtulu anfusakum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma kada ku kashe kawunanku. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Kun ga wanda ya ɗauki guba ya ci ya faɗi ya mutu, ai shi ya kashe kai ne ko? To Allah ya ce kada ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima. Lalle Allah mai tausayi ne, ya zama mai tausayi gare ku. Allah yana tsananin tausayi ga bayi. Don haka Allah ya haramta muna duk wani abu da za mu aikata mu kashe kawunanmu. Akwai gubar da in an ci ko ba mutuwa za a yi ba ko? Sai dai za a iya samun wata naƙasa ga jiki, wanda dai duka nau'i ne na halaka ko? Wanda ya ci zai halaka kanshi, ya kawo ma kanshi wata matsala ga jikin shi. Shi ma wannan in mun duba a Suratul Baqara aya ta 195, Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi ay
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, kuma ku ciyar cikin hanyar Allah. Dukiyar nan da kuka tara, to kada ku taskace ta daga ku sai 'ya'yanku. A'a, ku ciyar cikin hanyar Allah, ku ba su wa a gina masallatai, ku ba su wa a karanta, a buɗe makarantun na addini, ku ba su wa a yi ayyuka na addini ga sunan daban-daban. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kuma kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Kada ku jefa kanku cikin halaka. Kun ga a nan guba halaka ce, babu ko shakka. Umumi wannan ayar yana nuna cewa lalle ka ɗibi guba ka sha haramun ne. Daɗa ko menene dalilinka. Akwai mutane waɗanda suke zama depressed, waɗanda mafi yawancinsu rashin sanin Allah shi ke kawo wannan ciwon na depression. Yana cikin ƙunci mafi girma da ɗan adam ke iya shiga. Ɗan adam ya wayi gari bai san daɗin duniya ba. Ɗan adam ya wayi gari komi ka bashi na duniya bai jin daɗi. Yana cikin ƙuncin rayuwa, wanda likitoci sun san irin wannan ciwon, musamman likitocin ƙwaƙwalwa, psychiatrist, sun san da irin wannan ciwon. Da yawan masu irin wannan ciwon ma sukan shiga shawara ta cewa su kashe kawunansu. Wani zai je ya sha guba, wani zai hau saman dutse ya faɗo, wani ya hau gada ya faɗo, wani ya shiga mota ya je ya kashe kai ne, ga sunan dai. Wanda mu nan ba mu da su da yawa, saboda akwai Allah cikin zukatanmu. Ƙasashe inda babu Allah, inda ba su san Allah ba, inda babu Allah cikin zukatansu, Secular countries. In ka je irin US, in ka je UK da sauran ƙasashe na Europe, inda duk abin da ya faru gare ka baka tunanin cewa Allah ya ƙaddarto maka, to can suka fi fama da wannan matsalar. Jami'o'insu da dama sun yi bincike sun gano cewa rashin sa Allah cikin zuciya shi ke kawo irin wannan ciwon a mafi yawan lokuta. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya mana bayani cewa wanda ya kau da kai daga ambaton Allah fa inna lahu ma'ishatan.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kawar da kai ne daga ambatona, ya zamanta babu Allah cikin zuciyar shi, komai ya faru gare shi, shi bai san Allah ba, bai tunanin Allah safe, bai tunanin Allah da rana, bai tunanin Allah da maraice. Hasali ma da yawansu ba su ko imani da cewa akwai Allah ba. Kawai duniya ta zo ne ga ta nan dai, komai yana faruwa ne ba tare da wani ubangiji wanda yake controlling ɗin faruwar shi ba. To duk waɗanda suka zamo haka, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wannan mutumin mai irin wannan rayuwar yana da rayuwa ta kunci, rayuwa ta depression. Sannan wa nahshuruhu yawmal a duniya ya zama ƙaho ko? Duk alamomin da ke nuna mai Allah bai gane su ba. Ya kalli rana ya ce babu wanda ya yi ta, ya kalli wata ya ce babu wanda ya yi shi, ya kalli halittun da ke zagayawa gaban idon shi ya ce babu wanda ya halicce su, ya kalli kai ne ya ce babu wanda ya halicce shi. Duk wata aya ta Allah ya runtsa ido, ya zama ƙaho, bai ganin wanda ya halicci wannan ayar. To yinin kiyama ko dole zai tashi makaho. Domin idan mutum ya mutu da wani abu, to zai tashi yinin kiyama yana aikata wannan abin. Tunda ya mutu da makabta, to zai tashi yinin kiyama makaho. To irin waɗannan mutanen su suka fi samun wannan matsalan. Sai ka ga babban multimillionaire ya waye gari bai jin daɗi, ya yi hangin na kan shi ko kuma ya ɗibi guba ya sha ya mutu, yana ganin cewa mutuwa ta fi mishi rayuwa. To shan guba a cikin kowane irin yanayi, shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa haramun ne. Muna da hadisi daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa fi nari jahannam yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada. Cewa man taradda min jabalin, duk wanda ya hau tsololuwar dutse ya gangaro, faqatala nafsahu, ya kashe kai ne. Abin duniya ya ishe shi, don haka ya yanke shawara ya je ya ɗane saman dutse, irin manya-manyan duwatsun nan, sai ya tuma ya gangaro ya faɗo ya kashe kai ne. Manzo Allah ya ce to fa huwa fi nari jahannama, wannan mutumin ya sani yana cikin wutar jahannama. Kuma idan Allah ya jefa shi cikin wutar ta jahannama, ya taradda fiha, zai riƙa ta gangarawa cikin wutar, zai yi ta yi ƙasa yana ta gangarawa, khalidan mukhalladan fiha abada, yana mai dawwama, abin dawwamarwa a cikin wannan wutar har abada. Wa man tahassa summan, annabi ya ce duk wanda ya kwankwaɗi wata guba, faqatala nafsahu, ya kashe kai ne da wannan guban, to fasammuhu fi yadihi, gobe kiyama zai tashi da guba ga hannun shi, ya tahassahu fi nari jahannam, yana kwankwadar wannan gubar a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, yana madawwami, abin dawwamarwa a cikin wannan wutar har abada. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin, haka ma duk wanda ya kashe kai ne da wani ƙarfi, Ya sa ƙarfe ƙila ya soka ga cikin shi, yuƙa ce ko takobi ko adda ko wani abu. To fa hadidatuhu fi yadihi, manzon Allah ya ce zai tashi yinin kiyama da ƙarfen nan ga hannun shi, ya ja'u biha fi batnihi, yana sassoka wannan ƙarfen a cikin ciki ne, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. In ya soka zai ji ciwo kamar na fitar rai, ya cire ya sake sokawa, haka yake ta yi a cikin wutar jahannama. Khalidan mukhalladan fiha abada, yana mai dawwama kuma abin dawwamarwa a cikinta har abada. Wannan hadisin ba ƙirƙirwa ne ba, yana a littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, shine hadisi na 5778, a Sahihu Muslim hadisi na 109, Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 2043, Sunan Al-Mujtaba na Imamun Nasa'i hadisi na 1965, sannan Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, hadisi na 7448. Kun ga wanda ya sha sammu har ya kai ga mutuwa zai tashi yinin kiyama riƙe da sammu ko? Yana kwankwadar wannan sammun a cikin wutar jahannama, kuma yana madawwami a cikin wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah. Don haka kun ga sammu haramun ne. Sai wasu suka ce a'a, to ai akwai magabatanmu waɗanda suka taɓa shan sammu, in haramun ne to su da suna sha. Shi ne malamai suka karɓa musu cewa wannan sun sha shi ne min babil karama, suna tattaunawa ne, abin nan da ake kira debate ko mu ce muƙabala da waɗanda ba musulmi ba. Sai waɗanda ba musulmi ba su neme su da cewa ku sha guba, in ba ku mutu ba mu kuma za mu musulunta. To kuma suna da ƙarfi imani wanda ya fi nawa ya fi naka. Yanzu iri na da irin ka bai kamata mu sha ba. Irinsu mutane ne waɗanda sun bi Allah bi na gaskiya, ba irinmu ba ne. To sai su ɗauka su sha kuma su kwashi lafiya. A nan muna da ruwaya wadda malamai da dama sun zo da wannan ruwayar. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, ya zo da wannan ruwaya a littafin Fada'ilus Sahaba. Sannan Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya ambace ta a Kitabul Musannaf. Imamu Tabarani a littafin Mu'jam Al-Kabir. Sannan Imamu Al-Asbahani ya zo da shi a cikin Ma'arifatus Sahaba. Sannan ga malamai nan da dama, Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq. Har ma Ibnu Hajarin Al-Asqalani ya tabbatar da ingancin wannan ruwayar, wannan hadisin, wannan asarin a littafin Fathul Bari da kuma littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Imamu Zahabi ma ya ambaci ingancinta a littafin Siyaru a Alamin Nubala. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a Majmu'atul Fatawa shi ma ya tabbatar da cewa lallai wannan ya inganta kuma ya tabbata. Har malaman zamani irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani duka sun tabbatar da ingancin faruwar wannan kissar. Don haka kissa ce wadda ta shiga hannun malamai da dama, sun yi bincike kuma sun tabbatar da ita. Abin da ya faru ga Saifullah al-Maslul, waton Khalid bin Walid, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban general daga cikin general general na addinin Allah, field marshal na addinin Musulunci, wanda mun san a tarihi ya zauna a ƙasar Sham tun lokacin Abubakar As-Siddiq al-Akbar har zuwa wani ɓangare na khalifancin Umar al-Faruq. Yana yaƙar kafirai, yana cin dauloli da manya-manyan birane, yana mayar da su a cikin addinin Allah. Khalid wani soja ne wanda a tarihin duniya ire-ire ne ƙalilan ne, jarumi ne daga cikin manyan jarumawa.
To wata rana suna ƙasar ta Sham, sun je wani gari, sai ya kasance aka tsinke gada, ba sa iya hawa da dawakansu su tsallaka. Don haka suka tsare mutanen garin tsawon lokaci, suna tsare da garin. Su dai mutanen da ke cikin garin suka jikkata, sun wahala. Su ma musulmi masu tsaronsu sun gaji, sun wahala, kwana da kwanaki ana tsare da su. Ana cikin haka dai, Khalid ya ga dai abin ya buwaya, sai ya aika wani mutum ya ce ya shiga cikin garin, ya ce su ba da wani mutum a tattauna da shi. Yana son ya samu wanda za a tattaunawa da shi domin a fahimci shin menene addininsu. Shi kuma akwai wata dabara da yake so ya yi. Don haka fa ba a su ilaihi, sai suka aiko zuwa gare shi wani tsoho, wani dattijo wanda ake kira Abdulmasih bin Amr bin Qais al-Ghassani, wanda ake kira Abdulmasih, wato bawan Masih. Suka aiko shi, wanda ƙalla ne za a yi magana da shi a iya kayar da shi inda za a tattauna. To yana da wahala ko mai gaskiyarka bai yi amfani da hikimar zancen shi ya kayar da kai ba. Wa huwa yawma izin Ibnu 50 wa salasa ma'ati sana. A daidai wannan lokacin ya tsufa ƙwarai, ya kai ɗan shekara 350. Don haka tsoho ne mai dabara, ɗan shekara 350 suka aiko shi. Fa aqbala yamshi ila Khalidin. Don haka ya fuskanto yana tafiya zuwa ga Khalid, wa ma'ahu sammun fi yadihi, alhali yana riƙe da wata guba cikin hannun shi, yana riƙe da wata kwalba wadda take tana kunshe da wata bakar guba, wadda wannan gubar babu wanda ya taɓa lasa ta ma ya ba da labarin ya ɗanɗanonta yake, saboda kana lasa ta kana mutuwa, ba ka da ma isasshen lokacin da za ka faɗi ya ɗanɗanon wannan gubar yake. Kana lasa ta kana mutuwa. Don haka ya zo ma Khalid da ita. Sai Khalid ya ce, menene ga hannunka? Sai ce, guba ce ke cikin hannuna. Ya ce, me za ka yi da guba kuma wajen tattaunawa? Sai ce, ƙwarai zan yi wani amfani da ita ne. Ya ce, na ɗaukar ma mutane na alƙawali, idan na zo wannan tattaunawar in dai ba a samu sulhu tsakanina da kai ba, to da in dawo musu in ce babu sulhu, gwamma in sha wannan gubar in mutu. Kun ga wannan shine alƙawalin da ya ce ya ɗaukar ma al'ummar shi. Sai Khalid ya ce, halan gubar tana kisa ne? Sai ce, ai babu wanda ya taɓa ɗanɗana gubar ma ya ba da labarin ya ɗanɗanonta yake, balle har a yi batun tana kisa. Sai Khalid ya ce mishi, ni ko ka ga na yi imani da babu wanda yake kashewa in ba Allah ba. Sai ce, ai sai in dai ba a sha gubar ba, lalle ma dama aka sha wannan gubar za a mutu. Sai Khalid ya ce, ka ko ga ni zan iya shan wannan gubar ban mutu ba. Ya ce, kada ka halaka kanka, wannan gubar ɗigon tana taɓin harshen kafa kana zuwa lahira. Khalid ya ce, ni ko na yi imani da Ubangiji na shi ke kashewa ba wannan gubar ba, zan iya shan gubar ko ban mutu ba. Dama ashe Khalid ya san da labarin gubar, ya san kuma da ƙarfin gubar da ta'annutinta. Don haka sai Khalid ya sa hannu ya fisgi gubar, ya buɗe kwalban, ɗigo ɗaya nata ya isa ya kashe ɗan adam cikin sakan ɗaya.
Sai Khalid ya karanta wata addu'a, kila ba ku son addu'ar ko? Addu'a ce wadda ban ce ka ɗauki guba ka sha ba, amma malamai sun tabbatar da cewa idan ka ɗauki wani abu za ka ci wanda kake shakka, ƙila ka je wani ƙauye ne an baka abinci, kana da buƙatar abincin nan, kuma kana shakkar kada ya za an sa maka wani guba ciki, to in ka karanta wannan addu'ar, ko da akwai guba ciki ba za ta yi maka komai ba. Da ka karanta wannan addu'ar, ci abincinka, ba za ko da akwai guba ciki ba zai cutar da kai ba. Amma in kana da yaƙini an sa guba ciki, to abin da nake so in karantar da kai cikin wannan karatun cewa cin guba da gangan haramun ne. Don kaga su Khalid sun yi, su babin su daban, naka daban. Irin inda Khalid ke shiga kana iya shiga. Lokacin gazwatu Mu'uta, manzon Allah ya iza soja 3,000, ya ce a je a fuskanci soja 100,000 na makiya musulunci. Mutum 3,000 su fuskanci mutum 100,000. Mutum 100,000 ɗin nan sun fi 3,000 ɗin nan ko makaman ƙwarai. Aka je wajen yaƙi, manzo Allah ya ce Zaidu ya ɗauki tuta, Zaidu bin al-Harisa. In an kashe shi a miƙa ma Ja'far bin Abi Talib, in an kashe shi a miƙa ma Abdullahi bin Rawaha. Haka aka yi duk sai da aka kashe su. Manzon Allah na Madina sai ya taka wani dutse, ya ce Allah ya naɗe mai ƙasa, yana hango tafiya da tafi kilomita 1000. Ya ce ga ya can an kashe Ja'far, an kashe Zaidu, an kashe Abdullahi bin Rawaha, amma Khalid ya ɗauki tuta. Ya ce ga Khalid ta riƙe da tuta. Da an fara samun nasara kan musulmi, ana ganin kamar ma an gama, to amma ga nasarar can ta juya, musulmi na cin nasara yanzu. Khalid da ya ɗauki takobi ya sara a sara, takobi tara na karewa ga hannun Khalid. In takobi ya kare, ya wurgar da shi, ya hisgo na wancan, ya riƙa, ya sara, ya sara, har sai da musulmi suka ci nasara. Ka san wane ne Khalid? To akwai addu'ar da Khalid ya karanta. Khalid ya karanta bismillahi wa billahi rabbil ardi wa rabbis sama'i allazi la yadurru ma asmihi da'un. Kun ji abin da ya karanta: bismillahi wa billahi rabbil ardi wa rabbis sama'i allazi la yadurru ma asmihi da'un. Yana karantawa, summa akalahu, sai dai ya ci wannan sammun, ya zazzage kwalbar ga baki ɗaya cikin baki ne, ya canye, sai ya rufe idanu. Da ya rufe idanu, sai ya zunguri gemu ne nan ga ƙirji ne. Mutumin nan na ta kallo yana mamaki, sai ya ɗaga kai ne ya ce na canya guba ko ba min komai ba bi iznillahi. Sai wannan mutum ya riƙe baki. Gubar da ƙamshinta ma ba a son ka ji, ba a taɓa samun wanda ya ɗiga ta ga harshe ne ya ƙara sakan ɗaya a duniya ba. Ya ce ga mutum ya karanta wani karatu, ya zo ya shanya wannan gubar ko ba ta mai komai ba. Ya ce abin mamaki. Nan take ya buƙaci a yi sulhu. Aka yi sulhu cewa za su riƙa ba da kaza don Allah a ƙyale su, a yafe musu. To shi akwai abin da ya gani, wannan tsohon shekara ce 350 duniya, don haka ya ga jiya ya ga yau. Kun ga in ma ana ganin kwam, to ya ga kwam. Don haka faraja a Abdulmasih ila qaumi, sai koma zuwa ga al'umma ta. Faƙala, sai ce ji'itu min indi shaiɗanin. Ya ce wallahi na zo wajen wani shaiɗanin mutum, wani kamar aljani, akala samman sa'atan falam ya durruhu. Ya ce ya ci wannan gubar fa tsawon sa'a ko ba ta mai komi ba.
Na jira, na jira, na duba, na murza ido, na diba, na diba dai, na girgiza kai ko mafarki na nake yi. Na ga lalle ya cinye wannan gubar. Ya ce wallahi wannan mutumin fa in kuna da buƙata fa mu tsaya mu lura da abin da yake kiran mu a kan shi. Ba mamaki gaskiya ce yake kiran mu a kanta. Don babu wani aljani, ifiritan min aljinni ne ko menene, wanda zai iya kare ka in ka ci wannan gubar baka mutu ba. Yace ko shi aljanin in ya ci gubar ya tabbatar da su ya mutu, balle ya tsare wani ya kare wani daga mutuwa in ya ci wannan gubar. Yace ni dai na yi muku sulhu, na cika muku alƙawali. Kun ga komawa ta ina mai shaida muku ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Nan take musulunta ya juya ya koma ya cimma Khalid ya musulunta. Ya ce daga yau na zamo cikin sojojin musulunci. Kun ga mai rabo ko? Shekara ta 350 Allah ya raya shi har sai da ya karɓi musulunci. So kaga irin wannan babin ba a amfani da shi a ce sam a ce guba halal ce. Domin akwai waɗanda ke ganin ai guba halal ce. Babu aya cikin Ƙur'ani directly da ta fito. To muna da hadisi daga annabi ko? Sannan ayoyi kuma umumin su ya nuna ba a cin guba. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku. Cin guba kuma daidai yake daga kashe kanka. Ko ba haka yake ba? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duka waɗannan nassosa ne masu ne cewa guba haram ce ga addinin musulunci. Don haka da aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsalkaka daɗaɗa halal na abin da muka azurta ku da shi. Kun ga na farko banda guba kenan. Guba ba ta cikin at-tayyibat. Ina fatar an fahimci wannan. Domin akwai abin tota da dama da ba su cikin at-tayyibat. Sannan akwai abincin da ya haramta ga wani amma kuma halal ne ga wani. Akwai su duka za mu zo dalla-dalla za mu ji su. Akwai wanda shinkafa wannan in ya ci sai Allah ya mai azaba, haramci gare shi. Akwai wanda in ya ci nama sai Allah ya mai azaba. Akwai wanda da ya sha madara gwamma ya sha giya. Azabar da za a yi mai in ya sha madara ta fi wadda za a yi mai in ya sha giya. Amma duka za mu ji, kuma kowannensu ba da ka ba da hujja, hujja kuma da take tabbatatta da ko malamai magabata waɗanda sun zarta shekara 1000 da barin duniya, waɗanda su ma suna akan irin wannan fahimtar, tare da cewa kuma akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai abintota da dama da akwai masu cin maciji ko? Wa ya ce a ci maciji? Za mu ji maciji haram ne, naman maciji haram ne, amma kuma za mu ji ba a cin maciji haram ne, amma kuma za mu ji. Ai min haƙuri, muna tafi daki-daki. To nau'in abinci na farko wanda yake haram shine guba. Duk abin da ya zamo guba, to shari'a ta hana ma mutum ya ci shi. Ina fatar an fahimta. Sai nau'i na biyu na abinci wanda yake haram shine almuskir. Duk abin da yake yana sa maye shi ma haram ne, wanda mafi yawa mun fi kiran shi da sunan giya ko? Muna da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka haramta giya, wanda ba ni da buƙatar sai na yi wannan bayanin na matakai da aka bi na haramta giya, saboda na san mun yi ta jin bayanan. Tun ana haramta giya lokacin sallah, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har aka komo aka haramta giyar gabaki ɗaya. To.
To giyar nan ita ma kanta abin tota ne da dama waɗanda ake kira giya, waɗanda da daman mutane ba su san su ba. Umar Al-Faruk, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wata rana yake ma mutane huɗu ba, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu nazala tahrimul khamri wa hiya min khamsin wa hiya min khamsatin. Yace haramcin giya ya sauka, alhalin lokacin giyar ana yin ta ne da abubuwa guda biyar. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar ake yin giya da su a wannan lokacin. Yace minal inabi, ana giya ta inabi, wa tamri, da kuma dabino, wal asli, da zuma, wal hinta, da alkama, wal sha'iri, da kuma sha'ir. Waɗannan abin totan Larabawa ne guda biyar waɗanda ake giya da su a wannan lokacin. Mafi yawa nan waɗanda muka sani dai kamar mun san dabino ko? Mun san zuma, sa'an nan mun san alkama. Za a yi fermentation nasu. Idan a yi fermenting nasu, da ƙarshe za su fitar da giya. Mu kuma nan da me ake giya nan? Mu kuma nan da dawa ake yi. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ake kira Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari ya ce mu kuma ya Rasulullahi da dawa muke yin tamu giya can ƙasar mu ta Yemen. Ya ce in mun yi wannan giyan muna kiranta da suna burkutu. Manzo Allah ya ce mai duka dai haramun ne, da dawa aka yi ta ko da masara aka yi ta, kai giya ko da yaji aka yi ta, in dai giya ce to haramun ce. Ya ce wal khamru ma khamara al aql, ya ce giya ita ce abin da ya toshe hankali, abin da duk ya lulluɓe hankalinka ka fita cikin hankali ka shiga maye, to wannan abin ya zama giya. Da haka wannan shine definition na giya. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai mishi tambayoyi game da giya, ya ce kai ku dakata, ya ce utitu jawami alkalim, ai an bani ɗan zance ɗan ƙalila amma mai tattare da faɗin ma'ana. Yace alhamru ma khamar alaqal, ya ce duk abin da yake toshe hankalin mutum shi ake kira giya. Don haka ku je ku yi ta dibin abin da ke toshe hankalin ɗan adam duk inda yake a doron ƙasa to giya ne. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum muskirin khamrun wa kullum muskirin haramun. Dukkanin abu mai sa maye giya ne, sa'annan dukkanin abu mai sa maye haramun ne. Wani hadisi ya ce kullum muskirin haramun, duk wani abu mai sa maye haram ne. Kuma inna alallahi ahadan, kuma lalle alƙawali ne akan Allah liman yashrabal muskira, ga duk wanda ya sha abu mai sa maye ko menene, an yusqiyahu min dinatil khibal, cewa Allah zai shayar da shi min dinatil khibal, daga wani abin sha na wuta da ake kira dinatul khibal. Qalu, suka ce wa ma dinatul khibal ya Rasulullahi, wani irin abin sha ne ake kira dinatul khibal? Qala, yace isaratu ahalin nari, yace ai ruwan kurji ne da aka tatso na yan wuta. Duk mai shan giya sai Allah ya shayar da shi waɗannan ruwan kurjin na yan wuta. Don haka duk abin da yake in ka sha shi yana sa maye, to wannan abin ka san cewa in ka sha shi giya ne ka sha. Don haka ina mai shan wannan taba wiwi ya san shi ma giya yake sha, saboda tana sa maye ko? Har wasu malamai ma suka ce ta ma fi sharri bisa ga wannan giya wadda ake kwankwada. Sannan ina masu shan totolin, ina mashaya cocaine, ina mashaya tramol, ina mashaya mi, duk wani abu da za ka sha don hankalinka ya bugu, to idan ka sha wannan abin ka tabbatar da cewa giya ka sha.
An fahimci wannan? Wasu abubuwan ma magunguna ne, an yi su don dalili daban, amma kuma samari a yau sun wayi gari suna amfani da su bisa ga wani dalili na daban. Su sha su bugu, su je su yi rashin kunya, su ja su bugu, su je su yi faɗace-faɗace, su sha su bugu, su yi datse-datse ko? Su fita hankali, su je su yi sace-sace, su fita hankalinsu, su je su yi fyaɗe, babu abin da ba su aikatawa na ta'addanci a daidai lokacin da suka fita cikin hankulan kansu. To akwai wasu abubuwa waɗanda muna zaton kamar juice ne. Ni na taɓa ganin ma wani na wani gwango, muna ganin kamar juice ne muke sha, amma manzon Allah kuma ya musu hukuncin giya. Kuma in ka sha su ba lalle ne ka ji ka bugu ba, amma ko manzon Allah ya hana kuma ya musu hukuncin giya. Ko malamai sun tattauna tattauna mai tsawo, su ma za mu zo kan babinsu, ƙila in faɗi sunan ɗaya ko biyu, na san za a yi ta surutu. To ita wannan giyar shan ta haramun ne, yin ta haramun ne. Kana mai mota ko mai napep ko mai kura ko mai baro, ka ɗauko ta ma haram ne. Mai ka sa ta ka sai suwa haram ne, ka ci kuɗin in an sai suwa haram ne. Mutum ya kai nau'i 10 na mutane waɗanda manzo Allah duk ya bai la'ana saboda giya, ita giya kurum. Amma muna da wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci kusan mutum biyar, ya ce Allah ya la'anci kusan mutum biyar saboda giya. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3774, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2295, Sunan Ibn Majah, hadisi na 3380. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu al-khamra, Allah ya la'anci ita giya ita karan kanta, ya ɗebe mata albarka, wa sharibaha, da mai shanta. Idan kana son ka ga ɗebabben albarka mai lasin, to ka nemi mashayi giya. Wa saqiyaha, da wanda yake shayar da giya. In kana da wani uban gida wanda kake zuwa ga firij ka ɗauko mai giya ka buɗe ka bulbula mai ko? Ko kana aiki hotel a sa ka sabin ɗin giya, ka je ka ɗauko giya ka kawo mu mutum, to kai ma la'anan ne kake. Wa ba'i'aha, da mai sayar da ita, wa mubta'aha, da wanda yake saye, wa asiraha, da mai tatsota, wa mu'tasiraha, da wanda ake tatsota dan shi, wa hamilaha, da dan nafef ko dan mai mota ko mai baro ko mai kura wanda ke lodinta, wal mahmulata ilaihi, da wanda aka kai ma ita ma, duk la'ananni ne. Mu duba mu gani. Don haka haramun ne sayar da ita, haram ne ma ka sa hannunka gaba ɗaya cikin sha'anin da ya shafi giya. Sannan wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Abdullahi ɗan Mas'ud wata rana yana kudu ba, ya ce ya jama'a, ya ce ku kama ni ku je ku yi cross da ni, ku azama shi ƙarƙashina. Ya ce ku je makabarta ku tona ƙabarin mai shan giya, in kun gane shi yana kallon alƙibla, ya ce wallahi ku soka min mashin ku tsire ni. Mashayi giya in dai har an tarar da shi yana kallon alƙibla, domin ko duk mai shan giya in ya mutu, in aka turbuɗe shi, akwai mala'ikun da Allah ya wakilta waɗanda suke juyar da shi su mayar da shi ya ba alƙibla baya. Don mu san sharrin da ke cikinta, wannan shaye-shayen da ya muna yawa cikin al'umma, ya zan mu yi hankali da shi.
Kana sannan mu dawo ga wasu abubuwa da muka sha waɗanda ba mu san giya na ba, su ma mu yi hankali da su. Muna da hadisai daban-daban waɗanda suke tsoratarwa game da sha'anin giya, waɗanda wallahi ba daɗi in ka ji yadda al'amarin na giya yake, ka ji yadda waɗannan hadisan suke bayani. Jabir bin Abdullahi, kamar yadda Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a cikin littafin Shu'abul Iman, hadisi na 5596. Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumi ijtama'u ala muskirin fid duniya, ya ce babu wasu mutane waɗanda za su haɗu akan shan wani abu mai samaye a nan duniya, illa jama'ahumullahu fin nari, face gobe kiyama Allah ya tara su a cikin wuta. Su taru suna shan wiwi, ko su taru suna shan totolin, ko su taru suna shan wani abu makamancin wannan. To Allah zai tara su cikin wuta. Fayyuqbilu ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sai ɓangaren sai ya waiwayo ga ɓangare suna ta zargin juna. Yaqulu ahaduhum lil akhari ya fulanun, sai ɗayan su ya dibi ɗaya ya ce ma ɗaya ya ce ya kaiwa ne, la jazakallahu anni khairan, kada Allah ya maka alheri game da ni. Fa anta allazi awrattani hadha al-mawrid, kai fa ka kai ni inda ake shan giyan nan, ka sani ni sha giyan nan. Shi ma ya ce ai kai ne a dalili, kai ka sawo giyar. Wannan ya ce a'a, ai kai ne ka ba da ashana aka kunna dagar. Wannan ya ce to ai kai ka nuna mana inda in mun laɓe ba a kama mu. Wannan ya ce kai ka ba mu tontom in mun sha bakin mu ya ɗebe warin daga, ko ba haka suke sha ba? Ina Albani, ba haka suke ba? Wani hadisin da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak, hadisi na 7236, sannan yana a Sahihu Targhib, hadisi na 2370, Annabi ya ce ma min ahadin ya sharabuha, ya ce babu ɗaya wanda yake shan giyar, fato qubalu lahu salatun 40 laila, a karɓi sallar shi har tsawon kwana 40. Wanda ai akwai test inda ake in ka sha giyar har tsawon kwana 40 ana ganin ta cikin jininka, har sai giyan ta ɓace cikin jini ga baki ɗaya. In totulin ne kuma yana da half life ko? Bayan awa kaza za ka fi tsara rabi ne, rabin da ya rage shi ma bayan awa kaza za a raba shi biyu ka fi tsare shi. Ai kamin ya ƙare akwai watanni. To har sai ya kasance babu kufan shi cikin jininka, sa'annan sai a fara karɓar sallarka. Ka dibi sharrin giyan. Sannan giyan nan za a canza mata suna, a riƙe mata sunaye daban-daban. Annabi ya faɗi, ya ce ya sharabu nasu min ummatil khamra, mutane daga cikin al'ummata za su riƙa shan giya, yusammuna ha bi ghairi ismiha, za su riƙa kiranta bi ghairi ismiha, ba da sunanta ba. Annabi ya ce waɗannan mutanen ma in kana son ka gane alamunsu, za ka gane su suna zaune amma ana buga musu kiɗi bisa kansu, suna da earpiece, kiɗi kawai suke ɗauka cikin kansu. Yudrabu ala ru'usihim bil ma'azib wal qainat, da kuma mata mawaka masu zaƙin murya ana ta musu waƙa suna ta jin daɗi. Yace yaqsifu Allahu bihimul arda, Allah zai kisife ƙasa da su. Wa yaj'alu minhumul qirada wal khanazir, kuma Allah zai sanya aladdai da birai cikin su. Ka duba Sunan Ibn Majah hadisi na 420, Sahihu Ibn Hibban hadisi na 6758, da kuma Sahihu Targhib hadisi na 2378, zaka ga wannan hadisin. Don haka giya tana daga cikin nau'i na abinci wanda yake haram. Ya uwa musulmi, mu astu duk abin da muka ji an ce giya ne, to mu yi taka tsantsan, ko mu je mu ƙara bincikawa. Ya Allah ya so gobe zan faɗi wasu abubuwa waɗanda mutane ba su san giya ba ne, kuma giya ne, kuma ga su cikin gwangwaye.
Ana sha, ana ɗaukar juice ake sha. Da na so sai in zo da gwangon, amma ba zan zo ba. Amma dai zan yi muku misalin su. In kun ji, in kunni ya ji, jiki ya tsira. In na yi misali kuma zan karanta hadisi. In na karanta hadisi kuma zan ba da adireshin hadisin, kuma zan ba da malamai waɗanda suka yi magana kan matsalar, da kuma wata ƙissa ta mashaya giya mai ban tsoro ko mai ban tausayi, wanda duk mai shan giya in ya saurari wannan ƙissa hankalin shi zai tashi. Sa'annan sai mu je ga nau'in abinci na gaba, inda za ka san wanda shinkafa take haram gare shi insha Allahu ta'ala. Za ka san wanda naman rago yake haram gare shi insha Allahu ta'ala. In ya ci za a rubuta mishi zunubi, lafiya lau zunubi. Don haka a tsayyibat ɗin nan kalma ce mai faɗin fassara, kalma ce ko mai faɗin ma'ana, wadda labudda sai an buɗe an bi hadisai da maganganun malamai, sa'an nan za a iya gano abin da ke cikinta, ta yadda za mu iya kare kanmu daga fadawa cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muna. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dasa aya ga karatunmu na yau, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komi ya yarda za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Akwai mutane masu neman addu'a daban-daban. Akwai wani dattijo wanda yana cikin kwamitin masallacin nan masu kai da komo. Matar shi ma ta aiko da kuɗi 2,000, ta ce tana neman addu'a. To na ba da 2,000 a sa ga aikin masallaci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya biya mata buƙatocinta, kuma Allah ya mazuri'a ta albarka, Allah ya ƙara yalwata arzikinta da ita da mijinta. Akwai sauran al'umma waɗanda suke ta aikowa dai da saƙo na cewa suna neman addu'a. Muna roƙo Allah ya biya musu buƙatocinsu. Ya Allah ka biya musu buƙatocinsu. Ya Allah ka biya musu buƙatocinsu. Ya Allah ka yi musu buɗi. Ya Allah ka yi musu buɗi. Sa'an nan akwai waɗanda suke ƙoƙarin taimako ga wannan tafsirin wajen gudanar shi. Akwai waɗanda shekara shekaru da dama suna ɗaukar nauyin karatun ga rediyo, wasu ma har ga talabijin, da ɗawainiyoyi da dama. Akwai waɗanda ke ta ɗawainiya ta social media da dai sauransu. Ga su Sheikh Malam Abdulkayyum, waɗanda shekara da shekaru muke karatu da su a nan. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Ya Allah ka biya su. Ya Allah ka biya su da gida aljanna. Ya Allah ka biya su da gida aljanna. Allah ka yalwata arzikinsu. Allah ka yalwata arzikinsu. Allah ka gafarta ma iyayensu da kakanni da sauran al'ummar musulmi ga baki ɗaya, waɗanda suke da niyyar yi ko ba su da abin yi, da ma waɗanda Allah bai ba su damar su yi ba, duka Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya su. Allah ka biya su. Sannan akwai yan uwanmu da bandit suka sha kai a gabascin Sokoto da Zamfara da Katsina da sauran jihohinmu, da ma inda yake na Boko Haram da makamantansu. Muna roƙon Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Allah ka tsare su. Ya Allah ka tsare su. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin biranenmu da garuruwanmu da ƙauyukanmu da shiyoyinmu da gidajenmu. Ya Allah, ya Allah ka gafarta muna, ka sanya aljanna firdausi ce makomanmu, ka ba mu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.